Sai an jima.
Ya samu asali ne game da wata yarinya ana ce mata Zara, wata ƙarin cewa ita ƴarka ce. To ina so mu cikakken bayani akan cewa haka ɗin ne ko ba haka ba ne ba.
Ni fa kwata-kwata ba zancenta na kawo maka ba. Ni kawai na zo ne a kankin kaina saboda in share maka hawaye.
Ni I don't think a cikin family ɗinmu ma akwai wani mai suna haka Fadima Zahra. Na gama tunani na kaf. The only Fadima da zan iya tunawa shine ya ga fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Fadima Zahra.
Ba buƙatar sai an kai su gurin jami'an tsaro. Ni kaɗai ma na ishe su. Dukkaninsu babu wanda ban san tsagirancinsa ba. Babu kuma wanda ba ni na bashi horo, ni na koya masa rashin kunya idan ita yake ji da ita ba.
Ke kuma zan dawo kanki. Kina da taurin kai. Kina da taurin kai. Me yasa in nace karki abu sai kin yi? Akan me why? Sai da nace karki harbi. Amma sai da kika yi harbi.
Haba oga, tunda aka fara hartaban nan ba a jama Habib kunne ba, sai yayi tunanin cewa tsoronsa ake ji.
Kwana ne ko ina tunanin ka, ko bacci ban yi ba.
Kuma ba kwana muka yi muna waya ba.
Akwai wanda zaki ji ya fiye miki mijin da bai fi nan da 'yan kwanaki a ɗaura muku aure ba?
Shi yasa ake son a ringa bin umarnin na gaba.
Sai dai fa ku mun uzuri, saboda zafin son Habib ne ke damun zuciyata.
To ki sassaita zuciyarki. Idan ba haka ba, zan fara gama da ke kafin na je na gama da Habib. Kin gane ko?
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Dan Allah ka fahimce ni mana, sau uku fa nake yin wanka a ranar.
Kwale-kwale ta watsa da 'ya'yan maza. To a zana zan sa miki kwayo biye.
Na shiga uku.